A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan makonni da gwamnatin Najeriya ta kaddamar da sabon nau'in kuɗi na yanar gizo e-naira, har yanzu wasu 'yan ƙasar na cewa ba su fahimci yadda tsarin kuɗin yake ba. A Maiduguri, Najeriya kuwa, ƙungiyoyin mata ne suka ƙara zabura wajen yaƙi da cin hanci da zarafin mata ta hanyar lalata a cikin al'umma. Haka kuma, ko kun tuna da makahon nan da yake koyarwa a sakandare kyauta a jihar Kano? Muna tafa da rahoto game da shi bayan da gwamnati ta bashi aikin yi. Idan muka leƙa Birnin Konni a jamhuriyar Nijar kuwa, za ku ga yadda aka gudanar da wasan damben gargajiya a karan farko cikin sama da shekaru 30. Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya. Ni ne Sarfilu Hashim Gumel ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon ma shirin zai faro ne daga Najeriya, inda a baya-bayan nan gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da sabon nau'in kuɗin ƙasar na intanet, wato e-naira, wanda ta ce zai sauƙaƙe harkokin hada-hadar kuɗi ga mutane. Sai dai da dama daga cikin jama'ar ƙasar sun ce ba su fahimci yadda sabon tsarin kuɗin yake ba, balle ma su rungume shi. Ilyas Kasimu ya haɗo mana wannan rahoton daga Jos.
A kantin kayan masarufi na su Malam Mas'udu da ke layin 'yan dankali a Jos, Arewa ta tsakiyar Najeriya, kamar a wasu wuraren kasuwanci na Najeriya, hada-hada akan yi ta ne akasari da takardar kuɗi. Ranar 25 ga watan Oktoban wannan shekara ne Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya kaddamar da kuɗin baɗini na yanar gizo na farko a nahiyar Afirka, wato Central Bank Digital Currency ko kuma e-naira a taƙaice, wanda in ji shugaban zai taimaka wajen biya da karɓar kuɗaɗe cikin sauƙi, ya inganta cinikayya tsakanin Najeriya da ƙasashen waje, ya kuma shigar da waɗanda ba su da hulɗa da bankuna cikin tsarin amfani da kuɗi na zamani, sannan ya taimaka wa gwamnati wajen biyan 'yan Najeriya kuɗaɗen tallafi cikin sauƙi.
Wannan tsari na e-naira kaman shi ma wani tsari ne shigen cryptocurrency. Shi cryptocurrency wani salo ne waɗanda ƙwararru a ɓangaren kuɗi da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma waɗanda suke da ilimi na yanar gizo suka bullo da shi, wanda zai sauwaƙe wa mutane cinikayya da siya da siyarwa a ƙasashen duniya baki ɗaya. Shi kuɗi ne, amma kuma shi kanshi kaman abin saidawa ne, saboda darajarsa na tashi yana sauka. Saboda haka gwamnati ta ga bai dace a bar jama'a kawai da cryptocurrency ba, a yi wani abu a gwamnatance wanda yake da shigen wancan, zai ba da damar da duk wancan zai ba da damar, kuma ya takaita wa mutane matsaloli da kuma hatsarin shiga cikin hannun 'yan yahu yahu masu walawala da kuma sauran masu murɗiya na kuɗi.
Amma kawo yanzu da yawa mutane ba su san me wannan tsari yake nufi ko wani amfani ya zo da shi ga tattalin arzikin ƙasar mai kimanin mutane miliyan 200 da ɗori.
Yanzu gaskiya mu ba mu samu wannan labari ba, don mutane suna ta cewa an tura a cikin wayoyi na abun nan, amma mu da yake ba mu da irin wa'annan wayoyin muna ɗan jin da raɗe raɗi.
Na dai ji bayanin ana ta faɗan e-naira e-naira, to amma ban gane nufinsu ba.
Ana cewa za a rinka yin harka da ita kamar transfer, amma dai ban fahimci abin yadda ya kamata ba.
Na fara amfani da shi haka, sai ya tsaya gaba ɗaya, sai suka dawo da ni baya haka. To kaga hakan dole akwai matsala akan haka. To muna kira gaskiya a yi sabon tsari akan wannan al'amarin application da a sa mai tsaro sosan gaske, yanda ba za a iya fasa tsaron shi ba a je a yi a ɗiba mutane kuɗi, tunda hanya ce da aka ringa ajiye kuɗaɗe.
Kafin wannan tsari na e-naira ya wanzu, 'yan Najeriya dai a yanzu suna nan suna amfani ne da tsare-tsaren bankuna inda ake karɓar tukuici idan sun biya ko sun karɓi kuɗaɗe. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Madalla. A Maiduguri da ke arewacin Najeriya kuwa, ƙungiyoyin mata sun ƙara tashi tsaye wajen yaƙi da matsalar cin zarafin mata ta hanyar lalata a cikin al'umma. Ƙungiyoyin sun ce akwai buƙatar hukumomi su ɗauki ƙwararan matakai na hukunta masu cin zarafin mata domin a kawo ƙarshen matsalar. Husaina Muhammad na ɗauke da wannan rahoton.
Har dai kullum ƙungiyoyin mata daban-daban nuna damuwarsu suke yi game da yadda wutar cin zarafin mata ke ci gaba da ruruwa a duniya, inda a kullum suke kira a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Cin zarafin mata har yanzu a yanda muke a jihar Borno karuwa yake.
Abun cin zarafin mata Kun san yana da yawa a ƙasar Najeriya, ya kai stage da muka ce a yi declaring emergency akan cin zarafin mata.
Akan ci zarafin mata masu ƙarancin shekaru, da hakan yake jefa rayuwarsu cikin damuwa matuƙa, kamar yadda ta kasance da wannan matashiya.
Lokacin da shekara na kamar 5 ko 6, ni da iyalina muna zama a Kano. A lokacin wani kawuna yana zuwa gidan, in zai wuce, in zai yi tafiya, zai ɗan kwana ko zai ɗan tsaya ya ci abinci. A can ya fara tattaɓa ni. A Kano ɗin har yanzu akwai wani mai gadin mu, su 'yan buzu ne. Wannan sunan shi Musa, ba mu san wanda yake ba yanzu. Shi ma yana taɓa ni, yana gaya min in na kai karan shi zai amfani da layan shi, zai same ni, zai ji min ciwo, zai kashe ni. Bayan mun bar Kano mun zo Maiduguri, babana lokacin yana aiki a Damaturu, sai weekends ne yana zuwa gida, sai ni da mamana ne muna gida. Kuma mamana a lokacin bata da lafiya, bata iya tafiya da kyau. Akwai abokin babana guda ɗaya yana zuwa gaishe mamana, yanda abokaniya su zo su gaishe matan abokanansu, yana zuwa sai yana kawo mun biros da rubber band, abubuwan da yara suna so a lokacin. Sai shi ma ya fara tattaɓa ni yanda bai kamata ba.
To ko me ya hana ta shaidawa kowa tun a wancan lokaci?
Lokacin na yi shiru don tsoro da haɗe da mutanen da sun taɓa ni a Kano, yanda sun gaya min za su ji min ciwo, za su kashe ni. Also lokacin mamana ba ta da lafiya, yanzu ta rasu, ban san yadda zan fara magana a kai ba ko ma waye zai magana. 2016 da zan je university, wani mutum evangelist an kawo shi ya ɗan taimaki mamana da addu'a da magani, abinci, abubuwa haka, shi ma ya yi haka. So a lokacin duk trauma na mutanen da sun tattaɓa ni yana ta damuna. Haka na je university, abin ya yi affecting na, ya affecting studies na. Da na gama university na gaya ma sisters na da babana abin da ya faru.
A yanzu dai wannan magana tana gaban kotu, inda take so a bi mata hakkinta, sannan a ɗau mataki akan waɗannan mutane da suka ci zarafinta, saboda na gaba su ɗau darasi. A kullum dai ƙungiyoyin mata kira suke a ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan duk wani wanda aka kama shi ya ci zarafin 'ya mace, saboda a kawo ƙarshen wannan al'amari a duniya baki ɗaya. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To idan muka leƙa jihar Kano a Najeriya kuwa, jama'a na ci gaba da jinjina Ɗahir Idris Abdulhamid, wani makaho wanda yake koyar da ɗaliban wata sakandare kyauta duk da rashin ido da yake fama da shi. Gwamnatin jihar dai ta ba Ɗahir aiki bayan da labarin shi ya karaɗe ko'ina. Baraka Bashir ta haɗa mana wannan rahoton.
Sentence. Okay, should I spell the word sentence for you?
Ɗahuru Idris Abdulhamid kenan, wani malami kuma mai lalurar gani da yake koyar da ɗalibai masu ido a wata makaranta ta Mariya Ɗantata, wanda yake yin aikin sa kai a jihar Kano. Malam Ɗahuru dai yana da takardar NCE inda ya karanci Turanci da kimiyyar siyasa, wanda a yanzu Farfesa Uba Abdallah ya ba shi damar ci gaba da karatunsa na digiri a jami'ar Noun kyauta bayan da aka yi wani shiri da shi a gidan rediyo.
Bayan da Daily Trust suka sa wani rahoto a game da ni, kwamishinan ilimi ya gani, ya kai ni wajen mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya sahale cewa ya je ya ɗauke ni aiki permanent and pensionable na koyarwa. Ɗalibai na dukansu masu gani ne, kuma ni a matsayina na malamin su ina koyar da su, kuma ina jin daɗin rayuwa da su, ina koyar da su, ina ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Dama komai na rayuwa ba za ka same shi 100% ba, dole akwai ƙalubale. To amma alhamdulillah, cikin taimakon Allah da taimakon malaman makaranta wanda suke abokan aiki, komai yana tafiya daidai, kuma yaran ma suna fahimta, tunda dama secondary school ne nake ɗauka, SS1, 2 and 3.
Daraktan makarantar Mariya Sunusi Ɗantata inda Ɗahuru ke aikin sa kai kafin samun aikinsa a yanzu, Auwalu Rabi'u Gwammaja, ya ce sun baiwa Ɗahuru aikin sa kai ne a makarantarsu.
Na kalli Malam Ɗahuru na ce, to kana da larura wacce mu ma da muke da ido muna fama da yara, bare kai da baka da ido. Ya ce shi dai na roƙonmu da Allah da mu taimaka masa mu ɗauke shi domin mu ga irin wace irin gudunmawa zai bayar. Dangane da haka na ce to ba kowa ne zai masa interview na ɗauka aiki ba, ni da kaina ne masa interview, na yi maganganu da shi, na fuskanci irin baiwar da Allah ya masa. Dan take na ce ya tambaye sunana, ka ɗauki ɗaukar waya, ya ɗauki sunana kuma ya kira ni kuma ya min test.
Malam Buhari Abubakar na ɗaya daga cikin malaman da suke taimakawa Ɗahuru wajen gudanar da ayyuka a makarantar da yake koyarwa.
Duk sanda ya zo yana da aji, wani lokacin za mu ɗauke shi tunda makarantar musamman bene ne, zan kama hannun shi wani lokacin in kai shi ajin ajiye shi, in ce to a nan ajin zai zauna ya yi ka ya koyar da karatu. Wani lokacin kuma in lokacin jaraba ya zo nakan ba shi gudunmawa, yana gaya mu ina dictation ɗin jaraba da yake as exam officer na wannan makaranta.
Kwamishinan Ilimi Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru ya ce labari ne mai sanya farin ciki kuma wajibi ne gwamnati ta taimaka wa ire-iren su Ɗahuru.
Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk da kuma gashi banda makanta ya fito cikin gidan da ba su da yadda za su yi, amma haka ya ta gwagwarmaya har ya yi karatu sosai. To wannan ya ja hankalin na ƙwarai da gaske, kuma abin da yake ta roƙo shine yana son Allah ya sa ya samu aiki na permanent and pensionable, wato aikin dindindin. Izinin ɗauka aiki, shaidar ɗauka aiki cewa mun ɗauke shi aiki a matsayin malamin makaranta, kuma in Allah ya yarda zai fara ɗauka albashinsa ba.
Kwamishinan dai ya ce gwamnatin Kano tana iya ƙoƙarinta na tabbatar da masu buƙata ta musamman sun samu ayyukan yi a jihar Kano. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Madalla. Masu kallon mu, shirin Taska ne yake zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gaba a shirin za mu leƙa Jamhuriyar Nijar don ganin yadda aka gudanar da wani wasan dambe a yankin Konni bayan sama da shekaru 30 ba a yi wasan ba. Amma kafin nan ga wannan.
Time don come, my people, now you ready to ride?
A Burkina Faso, akalla mutane 400 ciki har da ƙananan yara ne suka shafe shekaru a ɗaure suna jiran shari'a kan zargin aikata laifukan ta'addanci. A cikin wannan rahoton daga Wagadugu, Henry Wilkins ya yi magana da 'yan uwan waɗanda suke cikin zaman zulumin shari'a. Hureto Sidibe ta ce har yanzu ana ci gaba da tsare 'yan uwanta uku ciki har da ɗanta a babban gidan yarin Burkina Faso shekaru 3 bayan kama su. Sidibe, wadda aka sauya suna don kare ta, ta ce bata san dalilin da yasa ake tsare da su ba. Tun lokacin da Burkina Faso ta fara yaƙi da ƙungiyoyin da ke alaƙa da ISIS da Al-Ƙa'ida da kuma sauran ƙananan ƙungiyoyin 'yan bindiga shekaru 7 da suka gabata, an kama 'yan ƙasa aƙalla 400 kan zargin laifukan da ke alaƙa da ta'addanci kuma aka tsare su. Wasunsu yara ne ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 16.
Wallahi min ga mi wayri yaade toon seeɗa en ka sabu hewti.
Sama da shekara guda kenan tun lokacin da na samu na ziyarce su saboda bani da damar yin hakan. Makonni 2 baya, ɗan uwana ya kai musu ziyara, shi ne ya bani labarin su.
Minen jaadi.
Ƙasar da ke yammacin Afirka ta samar da wata kotu don laifukan ta'addanci a shekarar 2019, amma har zuwa yanzu mutane biyu kawai aka yi wa shari'a tare da yanke musu hukunci kan laifukan ta'addanci. Sidibe ta ce an tsare 'yan uwanta a gidan yarin Zinare, wanda mutanen da ke ciki sun ninka yawan waɗanda ya kamata a hukumance.
Minen ko min njiɗi rokaade, minen ka giɗo Allah
Ina matuƙar buƙatar taimako na shari'a kamar lauya da zai bibiyi batunsu kuma ya kuɓutar da su, saboda abin ya ɗauki lokaci mai tsawo kuma suna ci gaba da zama a gidan yari. Kumbo Bari, wadda ita ma aka ɓoye sunanta don kare ta, ta ce ana tsare da ɗanta kusan shekaru 2 kenan ba tare da an yi masa shari'a ba.
Ko njiɗmi walleede, mi hewta cukaloy am. Ko njiɗmi walleede, mi hewta.
Ba zan iya daina kuka ba saboda ba a bani wani dalilin da ya sa aka kama shi ba. Ina son jami'an gwamnati su taimaka min a nemo dalilin da ya sa ake tsare da ɗana a gidan yari. Yau, Na tsufa kuma ba zan iya aiki ba.
Mi iyali hewta ɓesgu
Ina zaune ne da matansu da 'ya'yansu, yana da wahala a ciyar da su.
hewta sukaɓe am gorko nayejo naywi.
Mijina ya tsufa kuma kowa cikin damuwa yake a gida saboda wannan hali.
Rewɓe rewɓe ne jooɗi ne joddi e cukaloy kajaɓe janngude keɓata jannga.
Dauda Diallo ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama ne a Burkina Faso wanda ke gudanar da ƙungiyar CISC ya ce wasu da ake tsare da su sun kai shekaru 5 suna jiran shari'a.
Au niveau de nous, en tant que défenseurs des droits humains, nous trouvons que c'est quand même cette détention
A matsayinmu na masu kare haƙƙin ɗan adam, wannan tsarewa ta wuce gona da iri, wannan cin zarafi ne da dole a gyara bisa doka.
exagérée et c'est un abus qu'il faut selon la loi, parce qu'on ne peut pas détenir quelqu'un indéfiniment pour attendre son jugement.
Saboda ba za mu iya tsare wani ba har abada wai ana jiran ranar shari'a. A fayyace yake fannin shari'a baya aiki kuma zai iya taimakawa wajen ƙara tashin hankali da rashin zaman lafiya. A lokacin da ya halarci wani taro kan yadda ake bin laifukan ta'addanci, shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce ƙasar za ta ci gaba da hukunta duk waɗanda aka samu da laifuka.
On se félicite déjà du fait que, si vous voulez,
Mun ji daɗi da samun damar yin shari'a kan ta'addanci ta farko, kuma ina faɗa muku na ji dukkan damuwarku. Za mu tabbatar da aiwatar da su don gyarawa. Gaskiya ne dole mu lura da cewa muna da matsalar kuɗaɗe, amma ina jin ƙoƙarin da za mu yi zai taimaka wajen bunƙasa abin da muka riga muka cimma.
Tenu compte du fait que nous avons des difficultés financières.
Duk da yake yin shari'a tare da yankewa mutane biyu hukunci wata alamar ci gaba ne, za a zuba ido domin ganin yadda sauran shari'un za su biyo baya. Mahukunta a Kenya sun ce tasirin da annobar coronavirus ta yi kan tattalin arziki ya sa mutane da dama suna kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ya sa kifin da ake kamawa a kullum ya ragu daga tan 600 zuwa tan 200. Hakan ya sa cibiyar da ke kula da kamun kifi a ƙasar ta tashi tsaye. Ga fassarar rahoton Victoria Amunga.
Tsawon kimanin shekaru 30 kenan da Sirmaya Olu yake dogara a kan tafkin Naivasha na ƙasar Kenya a matsayinsa na masunci. Amma tun da annobar COVID-19 ta kunno kai, kamun kifinsa yana ƙara yin ƙasa. Olu ya yi imanin cewa ƙaruwar masu kamun kifi ba bisa ka'ida ba da kwale-kwale a tafkin shine dalili.
Wakati ule ulikuwa unaweza toka na
A baya nakan kama kifin karfasa aƙalla 1,000, amma yanzu samun 100 ma yana da wahalar gaske. A wannan al'umma ta masunta, muna ganin ƙaruwar kwale-kwale, muna ganin koma da yawa, kana muna ganin laifuka da yawa. Annobar COVID-19 ta kawo tsaiko ga rayuwar mutane da dama, inda mutane sama da miliyan 1.700 suka rasa ayyukansu tun lokacin da annobar ta ɓarke, a cewar hukumar ƙididdiga ta Kenya. Jami'ai a cibiyar nazarin harkokin ruwa da aikin su ta Kenya sun yi imanin cewa mutanen da annobar ta addaba suna kamun kifin ne don su taimaka wa rayuwarsu. Hukumomi sun ce kamun kifi ba bisa ka'ida ba yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa kifayen ke raguwa cikin sauri. Shugaban cibiyar Edna Witara ta faɗa wa Muryar Amurka cewa masunta da ba su bin ka'ida suna illa ga wurare da ƙananan kifayen ke rayuwa.
Fishing is normally undertaken around the breeding areas, which are the shallow areas.
Ana gudanar da aikin su ta barauniyar hanya ne a wuraren da ƙananan kifayen ke rayuwa, a wurare marasa zurfi. A don haka wannan na lalata inda suke haihuwa, wuri mai muhimmanci da kifayen ke rayuwa. A ƙoƙarin kare ƙananan kifayen, hukumar tsaron gabar tafkin ta jibge ma'aikata a tafkin domin hana masu kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba.
We even have fisheries officers from Kenya Fisheries Service who are
Muna da jami'ai daga ma'aikatar su ta Kenya da suke taimakawa jami'an tsaron gabar tafkin. A don haka idan akan batun ƙarfafa dokokinsu ne, saboda muna da wurare da ake karewa domin kiwon kifayen, mukan yi ƙoƙarin hana mutane masu zuwa taɓa rauniyar hanya suna kamun kifi.
In preventing people who go and use illegal fishing gears.
Yanzu da aka ɗauki masu sanya ido a kan tafkokin Kenya, masunta kamar su Sarmaya masu izinin kamun kifi suna sa ran kifayen za su yi yawa, kana rayuwarsu za ta inganta kamar yadda take a baya.
Wani kamfani a Benin mai suna Biolab yana sarrafa robobi da ake zubarwa zuwa na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, yayin da yake sayar da kwamfutar a farashi mai rahusa. Ann Inzukwe ta ziyarci kamfanin wanda yake da asali daga Kwatano. Ga fassarar rahotonta.
Arthur Dajo ɗalibi ne a Kwatano da ke Benin, inda ake samun ƙirƙire-ƙirƙire. Tun a shekarar da ta gabata, Ya kasance yana amfani da kwamfutar da ya haɗa da kansa. An yi ta ne daga jarkokin roba tare da kayayyakin da aka sake yin amfani da su da kuma sassa daga wata tsohuwar kwamfuta da ta lalace. Mazauna yankin suna kiranta da Jerry, wato daga sunan jarkokin. Ya sanya mata manhajoji na kyauta, kuma ta dawo tana aiki kamar sabuwa. Sannan abu mafi mahimmanci, tana da rahusa.
On peut trouver une
Ana iya samun kwamfuta guda akan kuɗi sefa 300 zuwa 350,000 a yammacin Afirka, amma tare da abubuwan da muka siya, mun kashe kusan sefa 100 zuwa 150,000 don samun wannan kwamfutar. Kamfanin Biolab ne ya haɗa wannan kwamfutar na Jerry, waje ne na ƙirƙirar fasahar zamani da ke aiki a fannonin ilimi. Masu koyarwa suna shirya taron bita akai-akai don koya wa mutane yadda za su iya haɗa kwamfutar su kyauta. Masu horaswar sun ce, baya ga baiwa mutane damar samun kayayyaki, suna so su taimaka wajen haɓaka ƙwarewa ta ƙirƙira.
Deuxième objectif, c'est justement celui de la stimulation de la
Manufa ta biyu ita ce haɓaka ƙirƙire-ƙirƙire a tsakanin yara, saboda idan suka koyi yadda ake haɗa wannan Jerrys ɗin, suna da damar magance matsaloli da ake samu a mahallansu ta amfani da kaya ko hanyoyin da suke da su.
Auxquels ils sont confrontés dans leur environnement à travers du matériel ou des moyens qu'ils ont à disposition.
Ƙwararru sun yi imanin cewa kwamfuta tana ƙara zama kayan aiki mai mahimmanci, kuma ya kamata a ƙarfafa ayyuka kamar Biolab.
Un ordinateur, c'est une
Kwamfuta wata ƙofa ce ta damarmaki a duniya, don haka tabbas samar da ita ga mutane da yawa zai amfanar da waɗannan mutane ga al'umma gaba ɗaya. Za mu iya ganin wani abu mai kyau a ciki.
En général. Donc forcément, on ne peut voir que quelque chose de positif.
Ana ba da horon yadda ake haɗa Jerry kyauta ne, amma waɗanda suka shiga cikin shirin za su samar da kayayyaki don haɗa kwamfutar tasu da kansu. Biolab yana aiki tun shekaru 4 da suka wuce, kuma waɗanda suka haɗa shi sun ce ɗaruruwan mutane tuni suka koyi amfani da damar horaswar da ake yi kana suka haɗa kwamfutarsu. A yanzu kamfanin yana aiki don samar da waɗannan kwamfutoci ga makarantu da ke yankuna masu nisa. Da wannan Biolab ya ce zai iya cike giɓin fasahar zamani ta hanyar Jerry a lokaci guda.
Madalla. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa shafinmu na Facebook don jin ra'ayoyin da ku masu kallo kuke ajiye mana game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, wane irin mataki ya kamata hukuma ta ɗauka don magance matsalar yawaitar rugujewar gine-gine a Najeriya? Dauda Ali Yarima, Bauchi, Najeriya, ya ce gaskiya kamata ya yi mutane su dinga kaucewa gine-gine a wuraren da bai dace ba, kamar wurin da ruwa ke wucewa. Ismail Yakubu Mayalo ya ce hanya mafi sauƙi ita ce gwamnati ta sanya ido sosai a kan masu gine-gine, duk inda za a yi gini to a tabbatar an yi da gaske. Khalid Hassan Abubakar Gombe ya ce abin da ya kamata hukuma ta yi shine a dinga baiwa ƙwararrun injiniyoyi aiki ta yadda za a yi gini mai inganci da nagarta, sannan a daina yin ƙwange da algus wajen siyan kayan aiki. Adamu A. Hamza Daura ya ce yana da kyau gwamnati ta kafa hukuma ta musamman wadda za ta mai da hankali wajen kayayyakin gini don tantance ingancinsu da ƙwarinsu. Kabiru Babandi Gumel ya ce a kafa dokar ba da umarnin gini musamman dogayen gine-gine da kuma kamfanoni, sannan a sa tara mai tsanani ko ɗauri ga duk wanda ya saɓa wa doka. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce yana da kyau gwamnati ta sanya ido a kan 'yan kwangila da masu gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, kuma a hukunta duk wanda aka samu da laifi akan haka. Garba na Halikamba ya ce a sanya dokar hana gini mara inganci da kuma hana al'umma amfani da tsaffin gine-gine. Ukasha Abdulsalam Koko Kebbi ya ce gaskiyar magana wannan aikin gwamnati ne na saka ido ga injiniyoyi masu aikin gine-gine musamman a manyan biranenmu.
Madalla. Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Biyo bayan naɗin wani ɗan jamhuriyar Nijar kuma ɗan asalin Birnin Konni a matsayin shugaban Zaɓi Sonka na nahiyar Afirka. Ana ci gaba da gudanar da shagulgula a garin Birnin Konni da suka haɗa da wasan damben gargajiya.
Kusan dai shekaru 37 kenan kafin a dawo da wannan wasa a garin da ke iyaka da Najeriya. Ga rahoton Haruna Bako.
Biyo bayan naɗin da aka wa wani ɗan jamhuriyar Nijar a matsayin shugaban ƙungiyar zaɓe sonka ta nahiyar Afirka a Sokoton tarayyar Najeriya ne ake ci gaba da gudanar da wasannin dambe a garin Birnin Kwanni da ya haɗa da 'yan dambe daga arewacin tarayyar Najeriya da na jamhuriyar Nijar.
Eh, saboda annashuwa ce ta a bisa ga an riga an zaɓo ni da Najeriya a matsayin firzan na Afirka. Shine wani yau muna da sati 3, abokaina da 'yan Najeriya da 'yan ina kowa sun kato suna wasanni na jin daɗi. Yau damben ga yau marabanmu da dambe tun lokacin Ali Shehu, yau shekara 37.
Mawaƙa fitattu daga arewacin tarayyar Najeriya na halartar waɗannan wasannin dambe a garin Birnin Kwanni da ya shafe sama da shekaru 30 ba a yi wasan dambe a cikinsa ba, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya yi muna cikakken bayani.
Domin zo nan garin, a halin gaskiya sama da shekara 37 an bar dambe. Sai gare ni Allah sa na zo aka maimaita dambe nan garin. Kuma na ga jama'a suna ban goyon baya, kuma ina zuwa ina samun alheri yadda nake samun shi Najeriya. Da akwai madambata ire-iren namu na can gida, da nan garin aka ce ina kiɗan 100,000 rana, ni ba ni musu. Ba gaskiya bisa ga alherin da ana samu.
Ɗaya daga cikin 'yan damben da suka halarto daga tarayyar Najeriya a garin na Birnin Kwannin jamhuriyar Nijar ya yi mana bayani yanda suke ci gaba da halartar waɗannan wasannin a garin na Birnin Kwanni albarkacin naɗin ɗaya daga cikin 'yan asalin garin a matsayin shugaban zaɓe sonka na nahiyar Afirka.
Mu can inda mun ka hito, duk inda ka tsaya wasa wasa ne, kuma kowa in ka ga riga da kawai ɗauke kaddara faɗuwa. Saboda ni gaskiya ko dukan mutum na jayi na riga na dafa, to na riga na ɗauki kaddara kawai an buge ni. Sannan ko ka bugan ko ka bugan, na san da cewa in ma yan ɗauka, in Allah ya riga da ya ce dole dole sai na waɗa, in ma ban ɗauka ba tana iya yiwuwa daga baya a zo a yi min mummuna. To kaga duk da ta taho ma haka Allah ya hukunta, kawai kai hankuri da yadda ta taho ma. Sannan duk wanda ya baro da inda ya hito ba komai a gurin shi ba illa ya yi wasa ya samu alherin da zai taimaka ma iyaye da kannan shi, ko ba haka ba?
Ana ci gaba da waɗannan wasannin na dambe a garin na Birnin Kwanni da ke yamma a tsakiya maso kudancin jamhuriyar Nijar, inda jama'a ke ci gaba da ƙayatuwa da kallon waɗannan wasannin. Haruna Mamman Bako na Birnin Kwanni, taskar VOA daga Birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, a nan muka ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafinmu kamar yadda suka bayyana a gaban allon na'urorinku. Kafin mu sallama, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Sarfilu Hashim Gumel ne daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.